Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya. Shirin da muke karanta muku littafin Aliyu Gadanga, wallafar Jamila Umar. Idan mai sauraro na biye da mu a shirinmu da ya gabata, da ƙyar Aziza ta iya tashi ta ɗauki ruwan da innanta ta kawo mata ta sha kaɗan. Sannan ta bi innar tata da kallo tana ɗan murmushi. A ranta tana jin haushin innata, musamman ma idan ta zagi yaya kaftin. Ji take yi kamar ta rama masa. Ita fa da take jin ta za ta iya rabuwa da kowa a duniyar nan inda ya kan yaya kaftin ne. Ciki kuwa har da innata, don ta lura ba su yi tarayya akan abin da take so ba. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. A can Kaduna kuwa, bayan sati ɗaya da tarewar Azima, faɗar irin soyayya da kulawar da ke shiga tsakanin Azima da Aliyu ba ta lokaci ne. Domin a cikin satin nan gaba ɗaya Azima ta gama rikita Aliyu da salon da Antin Madina ta koya mata. Kyautarsu ta farko waya ce da Aliyu ya siya mata galleliya mai kyawu. Wayar ta haɗu sosai kuma ya bata ne saboda kyautatawar ta gare shi. Azima ta saki jikinta sosai tana bin Aliyu sau da ƙafa. Da yake ta karance shi sosai, shi yasa bata sha wahala ba. Tana ba shi girman sa daidai gwargwado. Aliyu da dafe ya bari Azima ta sake kwana 3 bai ƙara taɓa ta ba. Rana ta huɗu kuwa sai da Aliyu ya maimaita abin da ya yi a ranar farko. Bude muryarsa ya yi sosai ya dinga karara mata ihu da addu'o'i domin Azima na kai shi wata duniya da bai taɓa kawowa akwai ta ba. Sai gashi ta sanadin Azima ya je ta. Ita ko saboda ta fahimci yana da yawan buƙatuwa a kanta, shi yasa ko ta gaji ba ta nuna masa hakan. Duk lokacin da ya zo da buƙatarsa za ta yi hanzarin tallafarsa ta biya masa ita. Azima ba ta yadda shawarwarin da Madina ta koya mata ba. Dan Aliyu da kansa ya buɗe mata WhatsApp ya saka mata nambarsa da ta anti Madina da kuma ta anti Mardiya, sai ta goggo da ta umma har da babanta. Aiko ranar murna kamar mai auren Azima. Wani ta yi kiran mutane suna gaisawa. Da ta kira Malam Lawal sai da ya yi kwallar farin ciki. Gwaggo kuwa sai da suka kusa shafe awa suna waya. Sai da Aliyu ya karɓe wayar ya kashe. Sannan ta sarara. Anti Madina tuni ta sanya Azima a cikin groups ɗinsu na WhatsApp wanda za ta dinga koyon girke-girke da sauran dabarun zaman aure. Sau biyu Aliyu na gayyato Jabir suna zuwa suna cin abinci a gidansa saboda yadda Azima ke kashe shi da wasu salon girke-girkenta wanda ko abu take bata gane ba, yanzu nan za ta kira Anti Madina ta kare mata bayani. Ba ta son jiki ko kaɗan. Yau dama mai sauraro, kun san Azima fa ta saba da aiki. Gari na wayewa ko kafin yaya Aliyu ya tashi ta gyara ko'ina ta tsaftace shi. Ta yi masa breakfast sannan ta cakare cikin shiga ta alfarma. Aliyu ba zai iya ɗora komai akan zamansa da Azima ba domin yadda suke zaune babu wanda zai ce ba auren soyayya suka yi ba. Yadda take girmama shi da yadda take sakin jiki da shi ya fi komai masa daɗi. Idan ya yi rantsuwa ba zai yi kafara ba. Ko a da bai taɓa ƙin Azima ba. Abu ɗaya ne ke ba shi haushi da ita, sakarcinta. To a yanzu ba shi da haufi, Azima ko cikin mata dubu za ta fidda kanta. A da yana ganin ni'imarsa a matsayin wayayyar mace, amma yanzu sai yake ganin Azima da bata gama ko secondary school ba za ta iya abin da ni'iman bata san shi ba. Shi yasa ba tare da sanin Azima ba, Aliyu ya aika wa Madina kuɗi ta account ɗinta har ₦200,000. Nan ta yi ta faman yi masa godiya. Ita da kanta Madinar ita ke faɗa wa Azimar, sannan kuma ta ƙara zage damtse tana koya wa Azimar wasu salo na yadda za ta kama yaya kaftan a hannu. Tunda ta zo ba ta taɓa fita ko ƙofar ɗaki ba tun bayan tafiyar su goggo. Kullum tana cikin gida, idan ta gama ayyukanta sai ta koma ta zauna. Daga kallo sai danna danna a waya. Sai yaya kaftan ya dawo bayan ya ci abinci sannan ta tada rigima wai sai ya goya ta. To daga goyon ne sai a tafi goyon gaske. Cikin satin nan ɗaya sai ga Azima ta yi ƙiba sosai, ta yi haske kamar ba ita ba. To tana cin mai kyau kuma tana shan mai kyau, sannan ta kwanta a waje mai kyau a kula da ita, mai kuma ta rasa. Ai kawai sai ta baje ta hau ƙiba tana marjewa. Maganar wajen kula da kanta kuwa ba ta wasa, saboda kwata-kwata kayan marmari ba sa yankewa a gidan. Shi kansa yaya kaftin baya kiwar siyowa da zarar sun ƙare, tunda tsakani ga Allah yana amfana da hakan. Shi yasa yanzu Jabir yake tsoron yi masa magana. Da yayi magana sai ya ce shi yaro ne har yanzu, ya bari ya girma tukunna. Abin na damun Jabir, shi yasa ya kira mamansa a waya ya ce ta yi wa baffansa magana, shi ma ya matsa a tura gidan su Fida. Ko Aliyu ya daina masa kallon tara saura kwata. To, yau ta kama Lahadi ne. Gaba ɗaya yau sanitation Azima ta tashi da shi, Aliyu na taya ta. Haka suka zage suka gyara ko'ina a gidan, suka goge, sannan suka faɗa kicin suka haɗa breakfast. Duk da Aliyu da hira kawai ya iya taya ta. Tana gamawa ta ja Gadanga ta je ta haɗa masa ruwan wanka. Ta zo za ta fito ya ritsa ta a banɗakin. Cikin banɗakin ya tura ta da kayan jikinta yana mata dariya. Bata fuska ta yi za ta fashe da kuka, ya saurin cewa, "Haba Pretty, kar ki bari kukan ya zo, bar na zo na fito da ke." A haka dai suka yi wankan, sannan suka fito suka shirya. Aliyu ya shirya cikin wani riga da wando dukkanin farare kamar kayan training ɗinsu. Azima na gefe tana kallon sa yana ƙoƙarin ɗaura igiyoyin takalminsa, bai ɗago ba, sai da ya gama ya ɗago yana kallon yadda ta wani haɗe rai tana kallon sa. Ɗage gira yana faɗin, "Pretty, ya aka yi ne? Na ga har yanzu kin ki shiryawa." Bata fuska ta yi tana masa hararar soyayya, sannan ta taso ta tsaya a gabansa ta dafa kafararsa ta ce, "Wai ina zaka je ne yaya kaftin?" Kai tsaye ce mata, "Fita zan yi, menene?" Rausayar da kai ta yi sannan ta ce, "Yau fa weekend." Agogon da ke sanye a hannunsa ya duba yana faɗin, "Ba fa nisa zan yi ba, kawai zan ɗan tattaka ne na dawo nan da minti 30." Bata fuska ta yi sannan ta yi tsalle ta makale tana faɗin, "Ni dai wallahi a'a, Allah ba zan zauna a gidanka ne kaɗai ba, kafa ta kafarka." Haka ta faɗa tana narke masa a jiki. Jin yadda gaba ɗaya jikinsa ke amsawa yasa yayi saurin raba ta da jikinsa yana faɗin, "To ya hanzari ki shirya kafin na canja ra'ayi." Jin haka yasa ta daka tsalle ta ɗane shi lokaci ɗaya ta sakar masa kiss a kumatu, sanin ta sauka tana faɗin, "Na gode yaya captain." Wardrobe ɗinta ta nufa ta fito da kaya. Kai ya dafa yana so sagira yana kallonta. A ransa ya ce, "Wannan yarinyar idan ban yi wasa ba so take ta kashe ni da salanta." Saboda yanzu ko da ya ce ba za shi da ita ba, to ta dinga yi masa rigima kenan. Ƙarshen ta shi ma ya shiriri ce ya kasa fitar. Shi yasa ya ce ta shirya su fita tare. Yana kallon yadda take rawar jikin fito da kaya. Murmushi ne ya subace masa yana jin wani abu a ransa. Ya tabbatar ko da baya son Azima a da, to a yanzu ta kwaso mafi tsoka cikin zuciyarsa. Uwa uba kuma tana da wani matsayi da bayan Goggo ba wacce ta taka a rayuwarsa irinta. Ita Goggo a matsayinta na uwa wacce ta haife shi kuma ta raine shi. Ita ko Azima a matsayin matar kaddara ta rufin asiri, kuma uwa uba macen sauke nauyi da buƙata. Domin ta shayar da shi zumar da babu macen da ta taba shayar da wani irinta. Juyawa yayi zai fita daga bedroom din sakamakon wayarsa da take neman ɗauki. Ya gama amsa wayar kenan ta fito da hanzari ta tsaya a gabansa tana faɗin, "Ya ka gani yaya captain, na yi kyau ko?" Faɗin hakan yasa ya ɗago yana ƙare mata kallo. Ido ya zaro yana riƙe baki. Abin mamaki, sanye take da wasu riga da wando daga cikin kayansa red and black. Wandon ya yi mata daidai, amma rigar ta yi mata yawa don ta yi mata birmemiya tana yawo a ciki. Sai kirjinta da ya taso, wani half cover ɗin takalminta ta saka a wuyanta kuma yana yake da wani jan mayafi. Naɗa shi da ta yi a kanta sai ya yi mata kamar ƙaramin hijab. Murmushi take sakar masa tana juya mai take ƙara cewa, "Daga yau na samu kayan motsa jiki yaya captain, wallahi sun min kyau." Ta faɗa tana riƙe ƙugu. Ajiyar zuciya ya sauke sannan ya saka hannu yana shafa sajensa ya ce, "Eh, sun miki kyau, amma kin san me yasa zan barki ki fita haka?" Girgiza kai ta yi tana kallon sa. Miƙewa yayi yana faɗin, "Saboda kayan bai kama ki sosai ba, wallahi tallahi da ba za ki fita da su ba. Kuma daga yau ko kukan jini zaki babu inda zaki bi ni yarinya." Ya faɗa yana haɗe rai. Bai san me yasa ya ji ransa ya ɓaci da shigarta ba, saboda kishin yadda maza za su ganta a haka ne, oho masa. Taɓe fuska ta yi za ta fara kukan shagwabarta, ya karkace kai ya ce mata, "Kar ma ki fara, nan kina min kuka wallahi zan canja shawara." Jin haka ya sa ta gimtse baki tana gyaɗa kai. Hanyar waje yayi yana faɗin, "Ki ɗauko mana ruwa ki taho mana da shi." Jin haka ya sa ta ruga kicin ta ɗauki wani ƙaramin kwando ta saka musu ruwa da lemuka. Ko da ta fito har Aliyu ya fita. Da hanzari ita ma ta fito tana jujjuya idanuwa. A harabar gidan ta ganshe yana tsaye ya juya mata baya bayan ya zuba duka hannuwansa a cikin aljihu. Ganin haka sai ta yi murmushi, bata saka ma gidan ke ba sai ta bar shi a haka. Tunda ta lura yau mai gidan yana jin muskilanci ne. A natse ta cin masa tana faɗin, "Oya, zo mu je mijina." Jin abin da ta ce ne ya sa ya ɗan kalle ta, ya kada kai ya fara gudu-gudu kaɗan-kaɗan, ita kuma tana bin sa a baya. Ganin ya fara gudu Da sauri yasa ita ma ta fara gudun kaɗan kaɗan. Bai waigo ba sai ta ji ya ce, "Stop, idan ba haka ba za ki koma gida yanzun nan, kawai ki tsaya ki kalle ni," ya faɗa muryarsa a cushe. Cik ta tsaya tana kallonsa, ya ci gaba da gudunsa, ya miƙe wani shataletalen titi da ke gaban gidajen nasu har ya ɓace wa ganinta. Ajiyar zuciya ta sauke, sannan ta fara tafiya a nutse, ɗauke da kwandon a hannunta tana waige-waige, domin sojoji ne ke ta yawo amma ba sosai ba da yake ranar hutu ne. Yawancinsu ba su da riga suka fito. Har ta bar layin gidajen nasu bata saka Aliyu a idanta ba. Tana tafiya tana waige-waige, ko da ta ci karo da wasu sojoji suna nasu gudun rage nauyi, ba ma sa kallonta balle ta saka ran za su yi mata magana. Tana waige-waigen ne ta kusa yin tuntuɓe ta faɗi, sai ta dawo daidai, sannan ta mai da hankalinta a gabanta. Gabanta ne ya faɗi, ta yi baya za ta juya, sai ƙafarta ta harɗe ta yi baya za ta faɗi. Da duka bakinta ta saki za ta yi ihu. Bayan kwandon da ke hannunta ya kubce mata, sai ta ji ta faɗa kan wani abu mai taushi da ƙamshin daɗi. Lokaci ɗaya ya saka tattausan hannunsa ya rufe mata baki, ya kuma ja ta jikinsa ya rungume yana sakin ajiyar zuciya. Ƙamshin turarensa ne ya sa ta gane ko wane ne. Dago kanta ta yi tana kallon sa, kafin ta ce wani abu ya riga ta da cewa, "Sarkin tsoro," ya faɗa yana lakuce mata hanci. Shagwaɓe fuska ta yi, sannan ta waiga tana kallon hoton sojan da aka zana shi da dutsen. Yana tsaye da kakin soja, fuskar nan babu fara'a. Ga bindiga a hannunta, irin jigidar nan ya saita ta da shi. Lokacin da ta gan shi ta zata wani mutum ne zai harbe ta, shi yasa ta tsorata. Ƙara kallon yaya kaftin ta yi tana faɗin, "Wallahi na tsorata yaya. Na zata mutum ne fa ya saita ni da bindiga zai harbe ni." Yar dariya ya yi, sannan ya tsuguna ya ɗauko kwandon da ta yi cille da shi, ya riƙo hannunta yana faɗin, "Oya, mu koma gida tun kafin ki ji ma kanki rauni saboda tsoro. Dan akwai irin waɗannan da yawa a cikin barikin nan." Matse hannunsa ta yi suka juya suna tafiya. Ta ɗora kanta a bisa kafaɗarsa tana faɗin, "Ni fatin asali dama ina da tsoron soja don yana bani tsoro." Kumatunta ya ja yana faɗin, "To yanzu fa?" Baki ta taɓe tana faɗin, "Labasa." Bata rufe baki ba ya cicciɓe ta yana faɗin, "Mu je sai ki tantance. Yarinya, kin mori soja, ga ƙarfi ga kuzari, kina wani basarwa ko?" Dariya take tana riƙo wuyarsa take faɗin, "Na shiga uku, wallahi ina son soja yanzu. Ko ni na yadda da ƙarfinka." Haka take ta faɗa tana dariya sosai, shi ma dariyar yake taya ta. Duk sojan da ya zo wucewa, tunda yawancinsu suna ƙarƙashinsa ne, sai dai kaga ya ƙame ya sara sannan ya wuce. Shi kam ko kallo ba su ishe shi ba. Suna kawowa ƙofar ɓangaren Jabir sai gashi sun ci karo da shi, ya fito yana ɗaure igiyar takalminsa. Aliyu na ganin shi sai ya basar, ta gabansa suka wuce. Azima na ƙyalƙyala dariya. Dagowa Jabir ya yi jin muryar Aliyu na faɗin, "Yau zaki sani ne yarinya." Sakin baki da ido Jabir ya yi yana bin su da kallo, hannunsa ƙugunsa har suka isa ƙofar gidan Aliyu. Saboda mamaki Jabir har da leƙe yana faɗin, "Anya Aliyu ne wannan ko kuwa kama ce?" Aiko sai da Aliyu ya shiga sannan ya waigo ya yi wa Jabir gwalo ya mai da ƙofa ya rufe. Baya Jabir ya ja yana sakin huci, kawai ya wuce yana ayyana abubuwa da dama da zai rama abin da Aliyu yake masa idan ya yaure. Tun daga falo suka fara yin abin da suka saba har suka kammala. Harara ta dago ta maka masa har da murguɗa baki. Saurin cafke leɓanta yana faɗin, "Horo mai haɗe da gargaɗi, ko harara ta kika ƙara yi wallahi sai na ƙara." Jin haka yasa ta yi gum da bakinta tana ƙara lafewa a jikinsa. Riko ta yi da kyau yana faɗin, "Afuwan Azimar Kaduna, Allah ya biya ki, kin ji matata. Na gode sosai, na san ke ɗin jaruma ce tunda kina tare da jarumi Aliyu," ya faɗa yana leƙa fuskarta. Ƙin yarda ta yi sai ma ƙara dunƙule kanta da ta yi akan ƙirjinsa tana shagwaba. Shiko yana tsokanar ta yana dariya. A haka har barci ya kwashe ta. Shiko shiru yayi yana nazarin yadda rayuwarsa ta canja lokaci ɗaya ta dalilin Azima. Kanta ya sumbata yana faɗin, "I love you Azima, amma ba Azimar Gombe ba, ina nufin Azimar Kaduna." A can Gombe kuwa Aziza tana sauri za ta gida, ta dawo daga shago, inna ta aike ta siyo siga a lokacin da misalin ƙarfe 10 ne na safiya. Domin ta ji sauƙi sosai ba kamar da ba, amma har yanzu ramar ta na nan, sannan kuma fuskar ta duk ta canja. Saurin da take ne shi yasa bata ji karar hon da ake zuba mata ba. Sai da suka zo gab da ita suka rangada mata sallama. A firgice ta waigo tana kallon su, suna zaune ne a cikin wata bakar mota. Dukkanin su mata ne kuma sanye suke da bakaken abaya. Kowace ta yi rolling kanta da ɗan gyalen abayar.
Kallon farko ta yi musu ta fahimci tsantsar wayewa tare da hutuwa tare da su. Wacce ke zaune a gefen mai zaman banza ta cire wani babban glass ɗin da ke fuskarta wanda ya kusa cinye mata rabin fuskar. Ta kalla Azima a karkace ta ce, "Dan Allah baiwar Allah, tambaya muke." Da mamaki Aziza ta tsaya tana gyara mataccen hijabin jikinta. Ta ce, "Allah ya sa na sani." Kada kai ta yi sanin ta ce, "Gidan su Kaftin Aliyu muke nema." Gwari da ido Azima ta yi musu tana ƙara musu kallo. Lokaci ɗaya a zuciyarta da gangar jikinta suka bata ne mace. Murmushin nasara ya sabace mata. Kai tsaye ta ce, "Wani Kaftin Aliyun? Ba dai wanda ke aiki a barikin Kaduna ba?" Sauran amsa mata Munira ta yi tana faɗin, "Ƙwarai kuwa shi, dan Allah ina ne inda mahaifiyarsa ke zaune?" Baya Aziza ta ja ta nuna musu gidan Goggo. Tana faɗin, "Kun ma zo kan gaba, ai ga gidan nan." Ta faɗa tana wani murmushi. Waigawa suka yi a tare suna kallon gidan. Sannan Munira ta ce, "Okay, mun gode baiwar Allah." Tafiya Azima ta fara tana faɗin, "Ah, ba komai, ai wa kai ne." Nan da nan Ni'ima ta koma da baya suka nufi gidan Goggo. Kafin ta yi kwana suka faka motar a daidai ƙofar gidan. Dukkaninsu suka farfito suna bin gidan da kallo da ma layin gaba ɗaya. Ya matsa fuska Munira ta yi sanin ta ce, "Tabɗijan, wai ma a haka wannan gidan shine mai kyau. Gaskiya na raina samun kaftin ɗin naki." Wani banzan kallo Ni'ima ta watsa mata sanin ta ce, "Dan Allah sweetheart, ya kamata ki yi shiru, idan ba haka ba za ki iya komawa gida. Na gode da taimakon naki." Kallon ta Munira ta yi ta ce, "Au, haka ne? To Allah ya baki haƙuri." Daga haka ta ja bakinta ta tsuke tana bin gidan da wani kallo. Ko kallon ta Ni'ima bata yi ba, ta sanya wa motar key ɗin ta rufe ta nufi gidan su Kaftin Aliyu. Bayan ta Munira ta bi tana mamakin soyayyar wahalar da Ni'ima take ma kaftin. Indan kyawunsa ne akwai maza da dama da suka fi shi kyawu, amma ta nace wa namiji ƙwaya ɗaya tana wahalar da kanta a kansa. Gwaggwana cikin ɗaki ta hakimce a falanta tana kallon wani shiri a TV. Sai kawai ta ji ana ta sallama. Daga ɗakin ta amsa ta miƙe. Zanin leshin da ke jikinta ta gyara sannan ta ɗaga labulen ɗakin tana faɗin, "Wa alaikum salam." Kallon sama da ƙasa Gwaggo ke jifan Ni'ima da shi sanin ta ce, "Daga ina bayan Allah?" Munira da ke bayan Ni'ima ta bayyana fuskarta ɗauke da wannan gilashin nata ta ce, "Muna neman mahaifiyar Kaftin Aliyu ne." Karkace kai Gwaggo ta yi tana faɗin, "Ayya, ai gani, ina fatan lafiya ko?" Ta faɗa tana kallon Ni'ima wacce kanta ke ƙasa. Murmushi Munira ta yi sannan ta ce, "Eto, lafiya ba lafiya ba. Ƙawata ce ta zo roƙonki wata alfarma." Sakin labulen Gwaggo ta yi tana faɗin, "Ku shigo ku zauna. Allah ya sa zan iya yi mata alfarmar da ta zo roƙo." Haka kurum Gwaggo ranta ya bata Ni'ima ce duk da bata taɓa ganin ta ba. Su ko ganin farko da suka yi wa Gwaggo suka ga kamarta da kaftin duk da fusge ne yake kama da ita. Falon suka shigo kai tsaye, Ni'ima ta nemi waje ta zauna. Ita ko Munira tana ta karewa falon kallo tana yatsuna baki. Sannan ta nemi waje ta zauna ita ma. Kicin Gwaggo ta shiga ta ɗauko musu ruwa sannan ta zo ta zauna tana faɗin, "Ga ruwa ku sha." Da murmushi Ni'ima ta yi tana faɗin, "Mun gode Gwaggo, mun sha ruwa." Da ido Ni'ima ta yi ma Munira alamar ta yi magana. Gyara zama ta yi sannan ta ce, "Suna na Munira, ga Ni'ima nan mun zo roƙonki alfarma ne akan dan Allah ki bawa kaftin haƙuri ya dawo ya aure ta. Wallahi ba laifinta ba ne, laifin mahaifinta ne, kuma shi yayi nadama. Wannan karan ba zai ƙara gaddama ba. Dan Allah ki taimake ta. Tunda al'amarin nan ya faru wallahi bata ƙara lafiya ba." Gyara zama Gwaggo ta yi tana faɗin, "Allah sarki, to aini ba ni ke da ikon zaɓar wa Gadanga abin da ya dace da shi ba. Da farko shi ya zaɓo ki da kansa dan yana ganin kin dace da ra'ayinsa. Daga ƙarshe mahaifinki ya hana shi saboda wani dalili nasa mara tushe. To bari ki ji na gaya miki, ko da Gadanga bai yi aure ba, ni mahaifiyarsa ba zan taɓa ba shi goyon bayan ya aure ki ba, saboda na nuna muku babu wanda aka haifa bai da uba. Yanzu ku tashi ku koma wajen mahaifinki, domin ni babu abin da zan iya yi miki, tunda har yanzu Gadangar bai kawo asalin uban nasa ba, kuma shi mahaifinki ya ce sai ya kawo sannan zai bashi ke." Ta faɗa hankalinta kwance. Tunda Gwaggo ta fara magana idanuwan Ni'ima suka tara ƙwalla. Tana gama maganar hawaye suka zubo mata. Miƙewa Gwaggo ta tana faɗin, "Nagode, ku gaida gida." Daga haka ta shige bedroom ɗinta ranta a ɓace. Munira da ke zaune ta miƙe ta isa ga Ni'ima tana riƙo ta. Lokaci ɗaya tana faɗin, "Kin ji kuma kin gani ko? Dama na riga da na faɗa miki za mu wahalar da kanmu ne kawai." Miƙewa Ni'ima ta yi tana kuka kamar ta shiɗe. Hannunta Munira ta riƙe suka fito daga ɗakin tana faɗin, "Kin ga, ki cire kaftin a ranki, dan ni ban ga alamun nasara ba. Yadda yake bai da mutunci haka uwarsa take, gado Yayi wallahi, ta faɗa suna ficewa daga gidan. Suna zuwa ƙofar gidan suka ci karo da Aziza jingina a jikin motarsu, tana kallon su ta saki murmushi. Cak suka tsaya suna binta da kallon mamaki. Kusa da su ta ƙarasa tana faɗin, "Dama na san ba za ku yi nasara ba, don goggo ba za ta taɓa sauraron ku ba." Kallon mamaki suka bi ta da shi, sannan Ni'ima ta ce, "Wace ce ke?" Murmushin ƙasaita Aziza ta yi, sannan ta ce, "Sanin wace ce ne ba zai miki amfani ba. Abin da zai miki amfani shine yadda zaki mallaki abin ƙaunar ki kaftin." Zaro mata ido suka yi a tare suna mata wani kallo. Ganin haka yasa ta juya tana faɗin, "Au, na ga baki shirya ba, saboda haka idan kin shirya kya neme ni, suna na Aziza." Tana faɗin haka ta fara tafiya. Da hanzarin Ni'ima ta taka ta riƙo ta tana faɗin, "Ko nawa kike buƙata zan biya ki, matuƙar zan mallaki kaftin." Waigowa Aziza ta yi tana dariya, sannan ta harɗe hannuwanta a ƙirji tana faɗin, "Ba da kuɗi nake so ki biya ni ba, za mu tare ne mu taimaki juna." Da hanzari Munira ta ce, "Kin ga baiwar Allah, me kike so ki ce ne?" Ta bai baki Aziza ta yi, sanin ta ce, "Abin da nake so shine ki raba shi da matarsa Azima. Ni kuma na yi miki alƙawarin zan mallaka miki kaftin ya zama mijinki." Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba domin jin shin wannan haɗewar tsakanin Aziza da su Munira anya zai yi tasiri akan Aliyu da Azima kuwa?